Assalamu alaikum. Sunana Junaid Muhammad da ake wa laƙabi da Nahwi.
Wato muna tare da Malam Junaidu Muhammad mai laƙabi Annahawi. Annahawi kowa san harshen Larabci ne, wato wanda aka ara ake amfani da ita. To bari in juyo ɓangare na hagu, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Muna tare da Bashir Muhammad Ali wanda aka fi sani da Abu Nawara.
To Malam Abu Nawara, ga ka a tashar Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. To masu kallon mu da sauran mu, sai ku biyo mu domin ji da shirin ko kuma domin kallon yadda shirin zai kasance a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu. To barkanmu da dawowa. To da farko dai komai dai an ce a fara da dama. To amma kuma mu abin namu sai muka ga ya ɗan canza. Wanda da Allah ya sa mun abin nan komai da dama ke fara galibi. Amma tunda Allah ya sa tun farko kuma na bi wannan umarni na Manzo sallallahu alaihi wasallama wajen suna na gabatar, to bari in dawo mu fara da shi, wato Alhaji wanda muke tare da shi, a ji sunansa da bakinsa a wannan zama da muka yi. To za mu so mu ji suna kai tsaye a daidai karo na biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Muhammad Ali Hausawa wanda aka fi sani da Abu Nawara.
To Malam Bashir Muhammad Hausawa Abu Nawara, me ya ja hankalinka, ko kuma a taƙaice a dunkule a ɗan ba mu tarihi a taƙaice domin a san ma da wa ake tare?
So alhamdulillah, ni na fara waƙa tun 2000.
A ba kamar ɗan tarihi haka Na
Waƙoƙi ne. To na yi karatu a Hausa Primary. Bayan nan na je Rumfa College, na yi secondary school. Ina Rumfa College na koma ƙara Unity Secondary School, a nan na yi senior secondary school. Sannan na yi diploma a FC, daga baya na koma National Open University na yi BSc. A wannan shine matakin karatu na. Kuma yanzu haka ni ma'aikaci ne na Head of Service wanda kuma yake aiki a Ministry for Local Government.
Masha Allah. To wannan kenan. A me ya ja hankalinka kuma gashi aka shiga yin waƙoƙi na yabo da faɗakarwa da dai waƙoƙi da suke ƙara da mutane, suke ƙara mutane wato ilmantarwa?
To alhamdulillah, waƙoƙi na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ja hankali na akwai waƙoƙi na baya irin na sha'irai da suke yi. Sanda aka ɗan fara ɗan recording irin su Manzo Na Sayyidi. Su waƙoƙi da yawa irin su Ya Muhammadu da aka dinga jin su kasan suna fita, ana faɗar Manzon Allah, ana faɗar abubuwa suna faranta min rai, ina jin daɗi.
Na'am.
So wannan shi ya ja hankali na, na ga cewa ai babu abin da ya kamata a yaba a duniya nan sama da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan shine abin da ya ja hankali na, na fara neman ya zan yi na kari har na yi waƙa. Wannan shine shekarun da na ɗauka tun 2000 na fara rubutawa.
Wato kimanin shekaru 14 kenan yanzu za a ce ko kuwa?
Ai, 20.
20 kai. Kimanin shekaru 24 yake so in ce. Eh, kimanin shekaru 24.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ana ci gaba da ɗawainiyar harkokin sha'ani. To akwai wata waƙa da ka fara yi wadda tunda ka san mutum bai iya abu ba da farko, abin zai ɗan yi masa wahala.
Gaskiya.
Akwai wata waƙa da ka fara yi wadda kai a matsayin dan ka yi kuma ka ga abin ya ɗan yi maka wahala, akwai ta?
So ni abin zai ɗan zo min da sauƙi saboda a lokacin ina tare da sha'irai. Wannan sha'awa ta sa ina bin sha'iri ina amshi har na kai ina buga tankaɗe na abun larba. Na zo ina yin duma, na dawo ina tankaɗe, na zo ina cashiya.
Wato na mandiri kenan.
Na mandiri.
Eh, sanda ake waƙoƙi da
Daga wannan lokacin ya kai cewa har ina yin kari kuma na haɗu da wani daga cikin ɗan kushaku. Akwai wani sha'irin da nake bi ana ce mai Bashir na Sallari.
Na'am.
Bayan shi kuma akwai wani malami da na haɗu da shi ana ce mai Malam Baba, ɗan kushagun da biyu ne, ɗan Indiya.
Haka.
Wanda in na yi waƙa ina zama da su, akwai Auwalu Iguda, akwai Allah ji kansa, yana raye. Akwai Baffaji Marmara, Allah ji kansa, ya rasu.
Baffaji Marmara. Shi ne ƙwarai.
So akwai ma shi Malam Baba. So in na yi waƙa ina zuwa wajen su su tace ta tun daga kan kari har baiti. Wannan shi ne ya sa na samu sauƙi saboda ina da ido da wanda za su yi guiding ɗina su ɗaura ni a kan layi. Wannan shi ne dalili.
To a wancan lokacin wane sha'iri ka fi bi a tunda ka ce za ka bi ka je kaza ka, wane sha'iri ka fi bi a lokacin, duk da yake kowa dai naka ne dama?
So ni ina jin waƙoƙin sha'irai da yawa, amma wannan wanda nake faɗa na ɗan bishi shi ne kusa da ni.
Na'am.
Da shi da kuma wanda na fi saurara yawanci na fara tashi wani ana sha'iri ana ce mai Rabi'u Hausa. Wanda shi ne sarkin sha'irai na Hausawa na Tarauni Local Government.
Na'am.
So wancan kuma sha'irin shi ne na samu shiga wajensa wanda ya ja ni a jiki har nake ɗan yi masa amshi, daga nan na fara yin waƙoƙi.
To duk da haka, a wace waƙa ce za ka ɗan fara mana ita da baki duk da za mu samu mutane su ji ta a Irin tunda an buga ta zama ta zamani.
Gaskiya.
Wace waƙa za ka ɗan yi rera mana a yanzu wadda ka ga cewa ta dace da cewa a yi ta a daidai wannan lokaci? Ko akwai?
Akwai waƙoƙi da yawa.
Na'am.
Wanda waƙa ta ta farko ita ce da nake cewa tsarkakakke mai daraja ya Rasulu ban ga kamar ka ba.
Na'am.
So kuma ita ban zo da ita ba, amma akwai waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙi.
Eh, ai wani mutu ka ɗan yi mana ko da baiti haka, ɗan wani baituka muka so kai mana.
Tsarkakakke mai daraja ya Rasulu ba a yi kamar ka ba. Tsarkakakke mai daraja ya Rasulu ba a yi kamar ka ba. Farko da Rabbana kalikin halitta Ubangiji. Shi ya yi ɗan Adam, Rabbana ya sa mai gani da ji. Allah ka taimaken da dubun basira aji aji. Zan waƙe Mustapha shugaban halittun Ubangiji. Ya ɗan Aminatu, ɗan Abdallah ban ga kamar ka ba.
Masha Allah, har da Allah sa mun yi amshi. Shi malam wato Junaidu ya ƙi amsawa saboda shi ma ya tunanin kafin a zo kansa. Amma da a ce ni yaron ka ne ka ɗauke da sai buga amshi lokaci guda. To muna godiya a daidai wannan lokaci. To bari in ɗan tsahirta kaɗan dawo ɓangaren shi malam Junaidu mu ji a ɗan takaitaccen tarihi da kuma irin yadda za a ɗan bayyana wasu kuma me zai kamata mu ƙara zabar da mutane a cikin shirin.
To, assalamu alaikum. Kamar da na faɗa tun farko, ni sunana Junaid Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Annahawi.
Na'am.
A da farko dai na yi makarantar firamare a wato Gwale, ma'ahadin ta Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
Na'am.
Daga nan kuma na tafi a Shahuci, Aliya na yi junior secondary, a junior secondary, sannan kuma na yi senior a can. So daga nan kuma sai na tafi makarantar Aliya a Legal, Aminu Kano kenan.
Na'am.
Sai na je na yi diploma a nan. Bayan nan kuma sai na tafi Bayero University, na je na yi digiri a nan. Na karanci Arabic language.
Wato an bi matakan karatu daban-daban kamar ɗan uwanka shi ma yayi wannan bayani.
Yauwa, bayan wannan kuma sai na je na yi service a Zamfara State. Kusan wannan shine dai kusan matakin karatu wanda aka ɗan yi a zaururruka na wajen malamai da sauransu.
To. To na san a sanda ake gaɓar karance-karance an gamu da ɗan ƙalubale ɗan takaitacce.
Wannan shine a taƙaice.
To akwai kafin shiga yabon, akwai wani abu da ya ja hankalinka ka ɗan samu ƙalubale ma kafin ka shiga yabo tukunna? Ko da ƙwaya ɗaya ne.
To gaskiya dai ƙalubale akan harkar yabo, to gaskiya ba zan iya cewa gashi ba.
Na'am.
Domin shi harkar yabo ɗin nan kusan an riga an taso a kansa. An taso tun daga firamare ɗin nan ana yi mana gaskiya da ƙasidu na yabo, banda wanda ake na islamiyu na sha'irai.
Na'am.
Eh, kamar yadda ya gabata gaskiya wannan dama duk kowa ya riga san su, su Rabi'u Usman Baba, su Rufai Agi, marigayi Allah ya jiƙansa, su Bashir Ɗan Musa, Bashir Ɗan Dabo da sauransu.
Na'am.
Duk wannan haka yake gaskiya. Sannan kusan ni waƙoƙin da na fara yi, wanda dai in rubuta su sai bayan na yi digiri na fara rubutu.
To, ikon Allah. Ilimi ya samu rubuce-rubuce kenan.
Yauwa kuma gaskiya to alhamdulillah kuma kusan da Larabci, na Larabcin na fara yi.
Na'am.
Su nake rubutawa in kai a tace su.
Haka.
Su na yi, na yi ta farko, na yi ta biyu da sauransu duk dai na da ta uku ma duk kusan duk na Larabci ne.
To.
So daga baya sai kuma mutane suke magana cewa salon waƙoƙina ya yi, amma kuma tun da na Larabci ne ba a fuskantar saƙon da take suke ƙunshe da shi. To wannan ya sa kuma sai nake yin wasu na Hausa ɗin. So yanzu dai ina da na Larabci kuma ina da Hausa, duk kowanne ana ɗan taɓawa. Wannan shine a taƙaice.
To, to yanzu akwai wata waƙa ta Larabci da za ka ɗan taɓa masu kallon mu da sauraron mu, mu ma kanmu da muke a nan da mai ɗaukar hoto sai mu ɗan ji.
To waƙar da na yi ta farko ta Larabci ita ce ta Sa'adatu Darain.
Na'am.
To Sa'adatu Darain ita kuma makaranta ce, Islamiyya ce wacce na yi ta a nan unguwarmu cikin Kwankwaso.
Na'am.
So wannan ita ce ƙasida ta farko da na yi ta bakandamiya ta makaranta kenan, Sa'adatu Darain.
Eh, za mu so mu ji ta.
سعادة الدارين تناشد المختار الأمين سيد الكون، الأمين سيد الكون، حمدا له الرحمن له المنان شريك ولو إنسان. تعالى الإله المهيمن ليس له من ثاني، ليس له من ثاني. سعادة الدارين تناشد المختار الأمين سيد الكون.
To, amma sha Allah wani aiki ya same ka. To a ɗan a taƙaice a gurguje, kamar me za a ɗan bayyana mutane fassarar ta?
To fassarar amshin shine sa'adatu daraini, ma'ana arzikin duniya da lahira.
Na'am.
Sa'ada arziki kenan. Addarain duniya da lahira kenan, gida biyu. Tunashidul muhtari, ma'ana makarantar sa'adatu daraini tana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-muhtari, abin zaɓin Allah.
Na'am.
Sa'adatu darain tunashidul muhtari al-aminu sayyidul kaun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce shine shugaban duniya da lahira.
To sai Sai baitin da ka ɗan taɓa kaɗan.
Kasantattu biyu. Hamdan lahur rahman, godiya ta tabbata ga Ubangiji ar-Rahman. Laisa lahul mannanu, Ubangiji al-mannanu mai yawan baiwa ba shi da sharikun, ba shi da abokin tarayya. Walau insanu, ko da mutum ba shi da sharikin tarayya, shi kadai yake mai wahadaniya.
Na'am.
Laisa lahul mannanu sharikun walau insanu. Ta'ala al-ilahul muhaiminu, Ubangiji al-muhaiminu to ya ɗaukaka.
Na'am.
Ya ɗaukaka ga biran shariki, abokin tarayya. Laisa lahu min sani, ba shi da na biyu a cikin wahadaniyarsa, ba shi da na biyu.
Na'am.
Laisa lahu min sani, laisa lahu min sani, Allah ba shi da na biyu, ba shi da na biyu.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon wannan shiri na dandalin sha'irai ko kuma ce dandalin mawaƙa ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga tashar Eagle 24 online garkuwar mai da shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa a Kanon Dabo a kan titin Hauren Wanki jikin filin Maha kusa gidan Malam Aminu Kano. Yau wannan shiri ya samu bakuncin wayan bayanan da kuke ganin mu tare da su, kuma muna godiya da ya suka taho kafa da kafa suka shigo wannan shiri mai albarka. Masu kallon mu sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri. To amma a madadin haka duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fagen sha'irai ko kuma dandalin sha'irai daga tashar talabijin da TV 24 online garkuwar mai da shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, inda kuka ji mu da wannan sha'irai da kafurai kuma suka ba da bayanai dalla-dalla, muka ji waƙoƙinsu, muka je muka tattauna da su a cikin wannan shiri. Kada ku sha'afa, za ku iya samun mu a shafukan sada zumunta Eagle 24 Online TV da Radio akan channel ɗinmu na YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle Radio and TV, da kuma lambar WhatsApp 0901253 ko kuma 12545 sai kuma 9326. Lambar mu ko za kira mu kai tsaye 09029495060, da kuma lambar mu ta 09012443926. Duka-duka a nan nake cewa mu kasance mako na gaba wanda nake sauti Musa S. Musa, ni zan jagoranci shirin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam ma'asalam. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na dandalin sha'irai fagen sha'irai mawaƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A malam bari kira ka da Malam Bashir Muhammad ko? To Malam Bashir Muhammad.
Na'am.
Yanzu me za ka ja hankali kuma wani irin bayani za ka yi a cikin wannan shiri ta yadda mawaƙa suke yin harkar yabon manzon Allah? Wasu suna kiyaye abin daidai gwargwado.
Gaskiya.
Wasu kuma saboda sha'awa, ba laifi ba ne, ba dan su ci zarafi ba ne, a'a, sha'awa ce ta sa suke hanzari suke gaggawa, ba su ma gama samun ilimin abun ba suke yi. Kuma aka ɗan ji gyara aka ba su suna fahimta suna kiyayewa. Wani bayani za ka yi dangane da irin wannan?
To, salamu alaikum masu sauraro. Gaskiya waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙa'ida malami ne ya kamata ya yabon manzon Allah. Domin duk abin da za ka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce mutum ya san me zai faɗa shi. Ba abu ba ne na wasa kamar yadda wasu suke shiga Studio su waƙa kamar yadda suke waƙar nanaye. Manzon Allah ba a masa wannan. Akwai wani mai sha'iri ina kafa misali da shi duk sanda zan magana irin wannan da yake cewa ai wa annabi ladabi, faɗarsa dole da ilimi, mu kiyaye mutuncinsa kar mu faɗa haɗari. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk sanda mutum zai faɗi kalma a kansa, kalmar da ka gaya wa Allah ba ita za ka gaya wa manzon Allah ba. Kalmar da ka gaya wa manzon Allah ba za ka gaya wa waliyan Allah ba. Kalmar da ka gaya wa waliyan Allah ba ita za ka gaya wa tabi'ai ba, bayan Allah ba. Kowanne da matsayinsa. Duk kalmar da ka gaya wa Allah ita, to ba za ka gaya wa manzon Allah ita ba. So wannan ba komai ne yake tantance wannan ba sai ilimi.
Na'am.
So ya kamata duk kalmar da za ka faɗa tun daga kari ka san me za ka faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai abubuwa da yawa su amma ilimi ne yake ba da su a sanar da su. Wannan shine a takaicen takaitawa.
Gaskiya. To wato na fahimce ka ma, wato ka buga da kai da farko ba wanda ya kamata ya bi manzo Allah sai mai ilimi.
Eh, gaskiya ne.
Tunda ba na mantawa, ba zan faɗi sunan wani sha'iri ba.
Mm.
Shi ma haka ya zo yi wata waƙa ta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ahalin gidansa. Wata waƙa da ake kira mai taken na Hafsa.
Gaskiya ne.
To ka kun za ka taɓa gidan ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka da ilimi, wala Allah ka siffanta abin da cewar ba zai zo ya yi ma'ana ya tsari ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Mm.
Kuma duk wanda abu ya fita duniya aka yi sai a kamar haka ba daidai ba ne.
Gaskiya ba daidai ba.
To Allah ne ya saka da alkhairi, Allah kuma ba mu ikon kiyaye wannan harshe namu wajen faɗar furci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Junaidu, me za ka bayyana kamar yadda kake ganin cewa kuna zuwa waƙoƙin yabo, wataƙila ana gayyata ku, wataƙila ko a je a yi majalisi ko a yi maulidi a gayyace ku ko biki ya tashi ma a ce ai wajen Junaidu ya kamata a kira da Malam Bashir in kuna tare a lokacin.
Na'am. Na'am.
In kuma dai ya tafi kasuwancinsa dai ana dai tsarawa. Wane kallo za ka yi irin wani ko wane bayani za ka fitar akan irin wannan abu da na tambaye ka? Harkokin yabo wanda ko a majalisi ko a maulidi ko a biki ko a suna.
Mm. Mm. To gaskiya abin da ya kamata dai komai a yi shi tsari. Addinin Musulunci addini ne na tsari.
Eh, kamar na haka.
To haka shi ma yabon ko da wajen majalisi ko na maulidi ko majalisi wanda ma ba na maulidi ba. In dai yabo za a yi shi, a yi shi cikin tsari. Gurin a tsari, yabon a tsari, ƙasidar a tsari.
Na.
Dai abin da zai ƙasidu kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, tace harshe, kalma ka tace, ka tace kalma.
Mm.
Ni yanzu misali in fasin ƙasiduna da nake yi, gaskiya kan na rubuta ƙasida sai na ɗebo littattafai na yi nazari na tace abin da zan zuba a cikin waƙata ne haka nake.
Mm. Na.
Sai na yi nazari, na tato abin da na tato sannan in zo in zuba a ciki.
Mm. Na ilimi, abin da yake a karance a tarihi.
Eh, haka nake daidai gwargwado, haka nake yin sa daidai gwargwado.
Na'am.
To don haka abin da ya kamata wajen majalisi shi ma a yi masa tsari ɗin, a yi shi bisa tsari kuma sannan a dinga kula da ladabi tun daga yanayin shiga. Haka yi ladabin yanayin ƙasida. Akwai wanda za ka ga suna hawa kan ƙasidun da ba nasu ba.
Mm.
Amma za ka ga ƙasidar inda take daban, shi wanda yake ƙasidar inda ya nufa daban. Yana wasa, za ka ga kawai yanayi ne wanda yake za ka ga ba ladabi a ciki da wannan bai kamata ba gaskiya.
Na'am.
Eh.
To kuma idan muka ƙara danganta ka da abun, a wane hali kake tsintar kanka wajen harkokin majalisi?
Na'am.
Ana gayyatar ka ne kakan je ko a'a ba ka zuwa a gayyace ko a'a kai ne ba a gayyace ka ba ko ya fasalin yake?
Na'am. To gaskiyar magana ana gayyata.
Na'am.
Musamman gayyace-gayyace da muka fi samun sa a lokacin maulidi irin wannan lokacin na watan maulidi.
Mm. Na'am.
Gaskiya a nan ne aka fi yin gayyace-gayyacen da yawa.
Mm.
Yauwa. Muna zuwa gayyace-gayyace sosai, muna yi kuma daidai gwargwado ana ba da gudummawa.
To kamar biki ya tashi haka fa?
Eh to biki in ya tashi in dai an gayyace mu ɗin za mu je.
Haka. To akan je ɗin kenan ko a'a kuna sa ran an gayyace ku zuwa?
Eh to in an gayyata za mu je. Akwai wanda suke magana za su je ɗin kamar shi ɗan uwana Bashir. Akwai wanda ya yi magana kusan ina jin tun bara ne.
Mm. Shekarun baya ne.
Ban sani ba eh.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai Allah sarki.
Amma dai gayyace-gayyace na maulidai duk wannan ana yi.
Eh. Ka san abin sa wannan gaɓar na ɗan faɗa, wasu za a ga cewar ba sa son su fita irin wannan majalisar kada wasu mutane masu ɗan gaba da abun ko masu ɗan ƙin abun su ga kamar ko don kuɗi ake yi.
Na'am. Eh, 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 eh,
To shi kuma gaskiya shi a yabon manzon Allah ba don kuɗi ba ne.
eh, gaskiya.
Kawai shauƙin abun ne da ƙaunar manzon Allah kuma kana so dalilin ka da kai zo kana a wannan guri.
Gaskiya.
Mm.
Dalilin ka wani zai ga yana sha'awa.
Mm.
Tunda kusan ni kaina gaskiya ba zan ɓoye muku ba, sha'iri ne ni, ina waƙoƙin yabo sosai.
Alhamdulillah. Na'am.
Kuma ina fita daga nan har Nijar nake fita har Kamaru, Katsina, Daura, duk ina fita sauran jihohi da ƙasashe.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
Na je na yi sati na yi kwana 3 da sauransu.
Gaskiya ne.
To ka ga yanzu idan za mu fita ra'ayi sai a ɗauka kuɗin muke so.
Gaskiya.
To kuma akwai wanda suka koyi yabon tare sanadiyya ta suka shiga harkar yabon.
Mm.
To ka ga wannan wani abu ne.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
To Malam Bashir Muhammad, yanzu bari in dawo ka rera mana wata ƙasida wadda za ka yi in mun so amshi ta yi sauƙi mai amshi.
Na'am. Malam. To.
In amshi da mai tsawo ka yi abin ka kalashi ko kuma ka yi abin ka kai kaɗai.
Na'am. Mm.
Eh, Za a yi mana.
So akwai, ban sani ba ko kuna da tsarin da za a ɗan sa ƙasida.
Na'am.
So amma akwai ƙasidu da na zo da su guda biyu.
Na'am.
Ƙasidar da yanzu ita ce kusan in ce bakandamiya ta ita ce. Akwai mutane da yawa da zaka ji suna wasu lafazai wanda suna maimakon su fahimtar da mutane cewa annabi mutum ne. So amma fa ba mutum ba ne kamar kowa.
Haka.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da mutane da kowane ɓangare. So wannan yasa ne wata kasida nake kiransa cewa annabi shi mutum ne amma ba mutum kamar kowa ba.
Na'am.
So wannan a ciki akwai siffofi da abubuwa da nake faɗa na bambance-bambance wanda Allah ya masa da mu'ujizoji da darajoji da ɗaukaka da Allah ya masa, ya haɗa sunansa da nasa yawa duk. To shi ne nake kiranta annabi shi mutum ne amma ba mutum kamar kowa ba.
Eh, to ai mu yanzu kai muke jira mu ji za ka rera mana.
Annabi shi mutum ne amma ba mutum kamar kowa ba. Annabi shi mutum ne amma ba mutum kamar kowa ba. Mutum ne amma ba mutum kamar kowa To bismillah, Allah taimake ni ilahu rabbu da baiwa zana wake manzo Mahamudu Rasul, shi ya fi kowa, shi ya zarce kowa daraja, baitukansa zan rairawa.
ba.
Mai yawaita tuba ga ilahu rasulu ba shi gazawa. Ya rabu taimake na mu na ware baitukan da zan yi a karɓa. Annabi shi mutum ne amma ba mutum kamar kowa ba.
To masha Allah, Malam Bashir Babar Abu Nawara, babu shakka wannan kasida daga jin takenta da salanta wato ta yi wa daidai da sha'anin yabon manzon Allah. Domin dole ke ganin ya haɗa manzon Allah da wani, to gaskiya da sauran gyara. Manzon sallallahu alaihi wasallam Allah ya fidda shi a cikin mutane, ya fidda shi da abubuwa daban-daban wanda abin da aka yi masa ba za a yi wani ba. Abin da kuma yake yi wani ba zai iya wannan ba. To saboda haka gaskiya Allah ya ƙara masa wasila da ɗaukaka fil jannati, ƙarawa ba wai bashi ba. In ka ce bashi ba shi babu kenan ba. Ƙarawa. Eh, kuma kullum ana son ƙari. To wannan kenan. To wannan dai bari da magana ka je dan uwanka shi ma ya rera wata kasida wanda kuma ta ba da ma'ana sosai. Duk da sun masu ma'ana ne. Amma duk wanda ya san sha'anin manzon Allah, wannan waƙar ya ji cewa lalle yaban nan ya dace da sha'anin manzon Allah. Ba mutum ne kamar kowa ba. Kuma cewa ai manzon Allah wai kaza, subhanallahi. Ai kaza ka ba Allah kiyaye. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya fito duk duniya har shawara Allah ke da shi. Ba wai dan ita tafi da aiki ya tambaye shi kaza mai yake so me za a yi. Ai shi ne shawara. Ba wai a cikin a mulkin Allah ba mai taimaka masa. Amma me yake so, manzo Allah yake so. Me so, eh, ai shi ne shawara. Wa shawara fil amri la tawakkal ala Allah. Wanda wata kasida za a rera mana.
To ta Hausa za a ƙare ko a wata ta Ta Hausa?
A ta Hausa za a Eh.
To, akwai wadda na yi ta Rasulullah mai Madina.
Na'am. Haka.
Eh, na Rasulullah mai Madina.
Shi ne Hausa da ka kawai
Eh, san ka nake cikin raina.
To guda uku ɗan gobi kenan.
Eh.
Rasulullah mai Madina san ka nake cikin raina. To masha Allah.
Rasulullah mai Madina, san ka nake cikin raina. Rasulullah mai Madina, san ka nake cikin raina. Ya Ilahi, ya Khaliki, kai kai ni, kai mun shauƙi da kalifa cikin sauƙi kun fayakun malikina. Rasulullah mai Madina, san ka nake cikin raina. Salatinka da tsiranka da ɗaswagun rambazinka, jamalul kauni mai makacin ka nake cikin raina. Rasulullah mai Madina, san ka nake cikin Raina Rasulullah mai Madina, sanka nake cikin raina.
Masha lalle wannan ai masu kallon mu da sauran masu ce kai wannan malam me yasa wani tsaye da shi, wasu su ma ga ban dan yi musu daidai ba, amma saboda yanayin lokaci haka za mu haƙura. To Malam Muhammad Abushi Muhammad wanda aka Abu Nawara, da yanzu zan dawo ɓangaren ka. Ka san an ce a daki jaki a daki taiki, a daki juji a da kukan gwazarma. To a harkar sha'anin yabo na manzon sallallahu alaihi wasallam, akwai wata kasida da ka so ka zo yin ta, ka zo yin ta, ka ji ta wahal da kai, ka kasa yin ta, sai ta wahal da kai, sai ta dan baka dan wato mushakka ya wahalarwa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ita duk ƙasida kowace da yanayin da take zuwa.
Na'am.
Gaskiya akwai ƙasidar da na yi ta wanda har yanzu ina kan yinta.
Na'am, ba a gama ta ba.
Eh, ita baitukanta na fara yi ma kan na amshinta.
To.
Kuma ƙarshe dai na gama ta, na buga ta, so amma ta ɗan ja ni lokaci saboda bana so ɗangwayen waƙoƙi na wani lokacin ina yin mai gwiwa. To shi kuma ina so in yi shi mai ƙwar.
Na'am.
Guntayen ɗangwaye.
Eh, ƙanana ƙanana.
Yau ƙanana ƙanana. So wannan waƙar ita ce ta zo ta ɗan ɓata lokaci, ta ɗan wahal da ni.
Wato saboda To an fi saboda aje kafe ce, tunda abun ya zo guntu guntu, aje kafe ne dan wahalar.
So amma ƙarshe kuma Allah ya sauƙaƙa min ita. Wajen da zan fara gina abun shine, amma da na fara ginawa kuma sai na wuce.
Eh. To ko ya take ta wannan waƙa kaɗan?
So waƙar da nake yi shine, ba zan manta ba, irin magana muke akan abubuwa da suke faruwa, musamman da wasu wanda su suna harkar yabo su, amma suna wani abubuwan da ana zagin masu yabon.
Na'am, yau kamar dai rashin tsari.
Yauwa, rashin tsari da ake magana kamar Yauwa, kamar da malami na yake faɗa, Man Junaid.
dacewar abu. Rashin sa ilimi. Na'am.
So akwai wani bawan Allah, shi kuma ana magana, shi kuma ba ma abocin abun ba ne, sai yake cewa ai ana ma fifita, ana kai manzo Allah wani makani wa iyazu billah wanda bai kai ba.
wanda
Kaga wannan kuskure.
Eh, in dai ba Allah gaskiya.
Wannan shi ya bani dama na gina wannan kasida ta nake cewa ba mai na gina ta nake cewa babu wani fala yaduru fi haqiqatin daha min rabbihi laysa. Ba za a gane ba matsayin ka rasulu gun rabbi ya nisa.
Allah.
Wanda na yi ta ne ƙoƙari na samu kamar shi ma da muka yi ƙoƙari har juya ta aka yi, wani baitukan ake sa larabci ma a ciki. Wannan ita ce da nake cewa ba za a gane ba matsayin ka rasulu gun rabbi ya nisa.
Na'am.
So wannan kasidar tana cikin kasidar ta so ta bani wahala, amma kuma ƙarshe Allah ya sauƙaƙa min ita.
Eh, to alhamdulillah, da mun so mu ɗan ji baiti ɗaya aka rera shi haka.
To.
Eh.
Ba za a gane ba matsayin ka rasulu gun rabbi yayi nisa.
Ba za a gane ba matsayin ka rasulu gun rabbi yayi nisa.
Ya kalikar ruhi. Ta larabcin ko za Ya kalikin raina, taimakanin kan fahimtata.
Eh,
Na tsara baitina, na yaba wa rasulu mai kyauta. Ka biyan bukatata, na gan shi abin yabo na ka yayi nisa.
Ba za a gane ba matsayin ka rasulu gun rabbi yayi nisa.
Tsira amincinka ka daɗa wa rasulu bawanka, shi ka bai wa saƙonka, Ƙur'ani rabu zancenka, shi ya yaɗa addinin ka ilahu rasulu mai son ka yayi nisa.
Masha Allah. To, Malam Bashir Muhammad, wanda aka fi sani da Abu Nawara, gaskiya muna godiya. So bari mu waiwayi mai ɗaukar hoto, shi ma na ga iya so ɗan sha ruwa kafin mu dawo. Ku biyo mu a cikin shirin don ɗorawa kai tsaye. Mu ji idan ana neman wa'innan bayin Allah domin su ba da gudunmawa cikin yabo, ko a gayyace su, ko a kawo musu goro gayyata wajen maulidi da ana cikin shirin watan, ana cikin watan maulidi, ya za a yi? Malam Junaidu, kamar ana neman ku, ya za a same ku?
Na'am. To idan ana neman mu dai, kamar da na yi bayani cewa ni haifaffen unguwar Gwangwazo ne cikin Municipal Local Government. To amma yanzu gidana na a cikin Kumbotso ne, unguwar Maidile.
Na'am.
A nan za a same ni.
To wannan kenan.
Na'am.
To kuma kamar duk wanda ke da buƙatar ko majalisi na yabo ko kuma gayyatar maulidi ko kuma wani biki ya tashi, duk za a iya neman ku insha Allah.
Na'am. Eh, duk za a same mu a nan unguwar Maidile.
Na'am.
Eh, na'am.
To masha Allah. To bari mu dawo wajen Malam Bashir Muhammad Abu Nawar.
To ni haifaffen nan Hausa Zuwa ne.
Na'am.
Wace in an je masallacin Murtala akwai layi da ya shiga nan Hausawa zai kai ga masallacin Murna. So wannan kan ƙarshen layin nan ne layin mu. Wanda mafi yawanci in dai ka je nan ka ce Bashir, so kuma akwai ko lambar waya, sannan ni ma ina zaune a Kumbotso, gidana da nake zaune a aure na ne.
To masu kallon sauraron mu, bari mu tafi waƙar shi Malam Bashir Muhammad Abu Nawar domin mu sako muku ita ku ji za ta kasance. Malam Bashir Muhammad Abu Nawar. To wannan waƙa ko za ka ɗan ƙara fashin baƙi a kanta kaɗan daga ciki, duk da Allah sa kai ya wallafa ta kuma fitar da ita muryar ka ce. Na'am.
So waƙoƙin suna da yawa.
Na'am.
Akwai Annabi Lamunce na ganka kan na kwanta makwanci na kabari. Eh, akwai kuma wannan da na yi ita, Annabi shi mutum ne ba mutum kamar kowa ba.
Na'am.
So akwai baiti da nake cewa mai tafiya irin ta cirawa ga duk ƙafarsa ke ta ɗagawa, sunansa Rabbu ya yi haɗawa da nasa babu wanda aka yi wa.
Na'am.
Akwai inda nake cewa Annabi in yana tafiya runduna ta mala'iku bayansa, shi yasa yake sa duk sahabbansa su ne a gabansa.
Na'am.
Ga jarumin da babu irinsa, duk jarumai suna bayansa. Mai yaɗa la ilaha illallah sai an bi Rabbu ne burinsa.
Na'am.
So wannan waƙa sai dai an shiga cikinta.
Za a ji abubuwa daban-daban.
Eh, abubuwa ne da suke magana akan tafiya akan soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna bambance-bambance akan darajoji da ɗaukaka da martaba da soyayya da Allah ya nuna Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Masha Allah.
Wannan a cikin wannan kasida.
To masha Allah, muna godiya. To bari in dawo wajen Malam Junaidu.
Na'am.
A waƙar ka wacce kake ga za mu sako masu kallon mu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wacce ce sunanta?
To akwai ƙasidu dai da dama gaskiya.
To a zaɓo mana bakandamiya ta Larabci sosai alamar misali wacce ce sunanta muke so mu ji.
Ta Larabcin ake so? To ta biyu kenan.
Na'am.
Akwai sallallahu alaihi ma damal ahya'u. To ita wannan ƙasidar baiti na'am, na'am.
Eh, yanzu kafin bayaninta, to bari mu je mu samu masu kallon sauraron wannan waƙa domin su ji yadda ta kasance. To a masu kallon mu sauraron mu, kun ji wannan waƙa ta Malam Junaidu, wato wanda aka fi sani da
Na'am.
Annahawi. Malam Junaidu Annahawi wanda aka ji wannan waƙa tasa. To me za ka ƙara yin fashin baƙi dangane da wannan waƙa taka?
To ita wannan waƙar na yi ta ne da baituka adadin shekarun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Baiti 63 ne, ta Larabci ce.
Na'am.
Kuma abin da ta ƙunsa, tun da hamziya ce, na yi ta akan ƙafiyar alhamza.
Na'am.
Hamziya. So wannan ƙasidar ta ƙunshi mu'ujizozi ne da manaƙib, darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
A haka tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta.
Na'am.
Eh, abin da ta ƙunsa kenan.
To masha Allah. To masu kallon sauraron mu, a duka duka yanzu za mu yi sallama a cikin wannan shiri. Amma kafin sallama zan ji wani saƙo ne kake da shi za ka miƙa al'umma kafin ka sallama.
To saƙona shine, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa masoya ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah kuma ya sa mu ci albarkacin ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To Malam Bashir Muhammad, me za a miƙa saƙo ga al'umma duba da albarkacin wannan shiri?
So abin da zan miƙa al'umma saƙo shine ya kamata mu san martabar darajar iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshe haskensa ta jikin iyayensa.
Na'am.
Wanda ya fita shine duk wata uwa a duniya ba ta taɓa haifar ɗa irin yadda mahaifiyar Manzon Allah ta haifi Manzon Allah ba. Wanda ya zama shine rabautar duniya da lahira.
Na'am.
Duk wani uba ba bai taɓa haifar ɗa ko mahaifi bai taɓa haifar ɗa kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamar mahaifin Manzon Allah. Da haka ya kamata mu riƙe martabar iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu riƙe soyayyar Manzon Allah. Yadda aka ce mu ladabtar da 'ya'yanmu akan ɗabi'u uku, san Manzon Allah da san ahalinsa da karatun Alƙur'ani. To duk wata tarbiyya in kaga ta gurgunce to an sauka daga kan wannan layi.
Masha To masha masu kallon sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na dandalin sha'irai na fagen sha'irai.
Assalamu alaikum.
Mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ni Labaran Isa Sharaɗa da kuka ji mu.
Da shi Malam wato Bashir Muhammad Abu Nawar da kuma Malam Junaidu wato